To da yake malam shine ya siyo kaya, to sai bayan kwanaki kaɗan sai kaya suka ƙara kuɗi. Shin ya halatta shi ma ya ƙara?
Asali mutum yana da abin da nashi ne, mallakarsa ne. Shari'a yana da dama ya sayar da ko ya yake so ya sayar, ya sayar da arha, ya sayar da tsada, ya sayar da arha sosai ko ya yi tsada sosai, ko ya bayar da shi kyauta in ya ga dama. Duk wannan kayansa ne, yana da dama ya yi wannan. Shari'a ba ta ƙayyade masa iya riba da aka ce iya kaza kai ya wuce kaza ba. Shari'a ba ta yi wannan ba. Abinda shari'a take kwaɗaitar da 'yan kasuwa shine sauƙi, su zama masu sauƙi. Shari'a tana kwaɗaitar da su, ba wai tana lizumta musu cewa kar su sayar da kayansu da tsada ba, amma dai ana ba su shawara saboda su ma su samu sauƙi daga wajen Allah. Ku sauƙaƙa don kuma Allah ya sauƙaƙa muku. Ku faranta ma wasu don kuma Allah ya faranta muku. Wannan shari'a ta kawo wannan da yawa a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa Annabi ya ta ishara zuwa ga wannan, wanda duk zai sauƙaƙa shi ba Allah zai sauƙaƙa masa. Man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi. Yassiru wa la tu'assiru. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah. Man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi. Wanda zai sauƙaƙa to shi ma Allah zai sauƙaƙa masa. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, masu tausayi Allah mai rahama zai tausaya musu. Ku tausaya ma waɗanda suke ƙasa sai kuma na sama shine Allah ya tausaya muku. To duk wannan suna nan ana ta nuna maka cewa ka tausaya, kai ji kai, kai abin da yake na tausayi, na jin kai, kai ma Allah zai maka. Wannan shine abin da ake nuna wa 'yan kasuwa. Saboda haka dan kaya an wato farashinsa kai ka saye shi da sauƙi, sai farashinsa ya ɗaga, sai ka sayar da shi da sauƙi ba tare da ka nemi sai ka ninka kuɗin ba kai ma ko ka ɓoye kayan. To sai ka ga kuma Allah ya buɗa maka wasu abubuwa da baka zato, ta inda baka zato kai ma Allah ka maka sauƙi ta inda baka tsammani. Sai ka ga cewa a'a, kai ai kana wani lissafi, kai kuma yanzu in ka koma za ka saye shi, ai ba za a sayar maka da shi a haka ba, sai ka yi ciko. Don haka bari ka ƙara kuɗin, saboda in ka je saye ba buƙatar ka yi ciko. Amma da sauƙi aka samu, ba za ka ce ba za ka sauke shi ba. Za ka yi ta insisting cewa haka za ka sayar da shi, duk da cewa an samu sauƙi an rage, za ka insisting akan za ka tsaya akan cewa sai ka sayar da shi a yadda yake haka. Saboda haka su 'yan kasuwa dai abin da ake buƙata shine zanto masu tausayawa, masu rahama, don su ma su samu tausayawa da rahama daga Allah.